Baba Suda, Sarkin Labari.
Kuna ina mata masu gudun a samar musu da abokiyar zama? To kuma zo kusa ko kuma saurara ku ji daga bakin 'yan uwarku mace.
Zancen ki ce fa za ki zauna wahada ki la sharika laki ɗin nan, sai mun canja wannan tunanin.
Ta kuma bayyana cewa ai yanzu lokaci ne da ya kamata a ce mata su dinga lallaba masu gidajensu akan su yi ƙarin auren.
Kowace mace ta duba cikin abokantar take mu'amala da su, wadda kika yadda da ita, kika aminta da ita, to ki wa mijinki hanya.
Sai dai kuma wasu daga cikin matan auren sun ce ai ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa.
Tabɗijan, ai akwai babban aiki. Kishiya.
A wani salo na ba daɗi, mahaukaci ya ci ba haya, wani magidanci ya ce da zaran matan sun ji batun ƙarin auren sai su kwazara, kai ma su kwazara ka.
Gaskiya yanayin da muke shiga, wani ma sai ya fito ofis ne da kai kama rigima da mutane a ofis.
Za kuma a ji cewa don lalacewar zamani ba a rasa na Allah. Domin yanzu haka wani matashi mai gyaran babur da ya tsinci tarin kuɗi sabbi a cikin leda ya nufo teburin Suda domin a nemi mai su.
Bakin makabarta Ƙofar Mazugal, sai na buɗe, sai na ga kuɗi ne, sai na rufe.
Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Kotun Majistare mai lamba 24 da ke zamanta a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muttaka Abba Dandago, ta hori matashi Ibrahim Garba Rijiyar Lemo da ɗaurin wata ɗaya a gidan gyaran hali babu zaɓin tara da laifin cin zarafi. Kotun ta kuma ɗaure matashin wata ɗaya babu zaɓin tara da laifin sanadin rauni da kuma wata 2 babu zaɓin tara da laifin samu da miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma mai martaba Sarkin Kano Dr. Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ya shawarci iyaye da su ringa kai yaransu asibiti tun a matakin farko na rashin lafiya. Sarkin ya bayyana haka ne yayin ziyarar da hukumar lafiya matakin farko ta kai masa fadar sarki Ƙofar Kudu ranar Alhamis 16 ga Afrilun 2026 ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Farfesa Salisu Ahmad Ibrahim. Sarkin ya ce miƙa yara ga asibiti tun kafin cuta ta yi ƙarfi a jikinsu zai sanya likitoci su gane ta da wuri tare da bayar da maganin da ya dace. A gefe guda kuma sarkin ya karɓi koken al'ummar garin Ɗan Zara da ke gundumar Mariri a ƙaramar hukumar Kumbotso. Mazauna yankin dai sun koka ne kan yadda suka ce ana shirin ƙwace musu gonakinsu da suke noma a ciki. A don haka ne suka je ga sarkin domin ya san halin da suke ciki. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan cin bashin kamfanonin kiran waya da sunan Bati Siddan ta samu. Yanzu an dakatar da bashin, to shin biyan na baya za a yi don a ci gaba da damar kira da layin da aka ci bashin, ko kuwa dai ya abin yake? Tare da jakada Adam Abubakar inda layi.
Kai tsaye cikin karatun ra'ayin, bari mu fara da ra'ayin Hamisu Bala Hamusi Garko, a inda ya ce garanti na ji daɗin hakan, kuma insha Allah na shirya biyan bashin tsaf. Ita ma Maryam Dan Liti cewa ta yi, aini alhamdulillah Allah ya taimake ni bana cin bashin layin waya, wanda suka ci bashi ya za ku yi wajen biya, wanda kuma suka saba cin bashin sai a ɗau haƙuri. Shi ma ra'ayin Ɗahiru Abubakar Barkun cewa ya su da ni daman bana yadda na ci bashi da yawa saboda halin rayuwa, fatan mu dai Allah ya hore wa kowa abin biyan bukatarsa na yau da kullum ba tare da cin bashin ba. To mu je mana ga ra'ayin Na'ima Ahmad a inda ta fara da dariya ta ce Baba Suda sarkin labari, mu dama gaba ta kai mu da suka daina badawa domin ni ɗora mun bashi suke in na sa kati su kwashe. Abin tambayar a nan shine sun daina barin mu mi big flash kenan? Za kuma mu je ga maman Yazid Nawara a inda ta ce ni gaskiya ban taɓa cin bashin kamfani na SIM card ba don ina tsoron cin haƙƙin wani, don koda mutum mutuwaye hankalin yan uwansa ba zai kawo kan bashin waya ba. Allah ya sa mu dace, amin. Ita ma maman Arufa cewa ta yi ni ai sai dai su biya ni a lahira, dan yanzu haka na haƙura da sawa layin kati, in dai na sa sai sun kwashe, mahaɗi su ma da su a lahira. Zainab Hassan Quincy ta ce aini wallahi kun ga kenan na huta, Allah ya sa kar su dawo da shi har abada. Ita ma Aisha Dauda ta ce Baba Suda, ai wasu sai dai a lahira za su biya bashin layinsu, wasu har layin da ba nasu ba suka ci bashin kuma ba tare da sanin mai layin ba, su bar mai layin. Jamilu ya ji kawon kudu ya ce assalam Baba Suda, ai tun shekaran jiya na yi wa kaina lahaula na biya bashin 3,000. Baba Suda, ai hakan ya yi mun daɗi sosai, daman kamfanin layin da nake amfani da shi su babu ruwansu, in ji Aminu Kano mai da Garko. Zakirai Sa'adatu Sunusi buɗewa ta da dariya ta ce Baba Suda, ai sai dai a can za su biya. To mu gargare mana da ra'ayin Ismail Adam Ishaq a inda ya ce Baba Suda kenan, wasu kam sun ci banza amma mu kam zama daram da layinmu, ba maganar canja layi ta na yi gaida tsakuwa.
Jigon rahotannin shirin nonon rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin matan aure kan bi mai kora shafawa wajen fiffikewa tare da ɗaukar dala babu gammo da zarar sun ji labari ko kishin kishin cewa mazajensu za su yi ƙarin aure, duk da cewa sun san yin ƙarin halak ne, amma sai su fara buge-bugen ƙafafu, wasu ma har da shure-shure da yin bori kamar waɗanda aka yi wa girka. Wasu su ma akwai 'ya'yansu 'yan mata da suka isa auren ko kuma zawarawa da suka fito daga gidajen mazajensu ta wani dalili suna zaune tare da su, amma duk da haka sai idan su ya rufe su dai kawai a'a babu zancen kishiya. Bugu da ƙari da a ce 'ya'yan nasu ko wasu makusantansu su za a yi wa abokiyar zaman saboda tsaban murna bakin su hakkunne, sannan a fara sanar da yan da abokan arziki cewar alheri ya zo musu, 'yar su ta yi miji ko kuma bazawarar da take gaban su ta yi miji. Rayuwa kenan. To fa ɗaya daga cikin matasan malamai mata a nan Kano, Aisha Bala Muhammad ɗan unguwar Gadon Ƙaya, ta ce matan da ke gudun abokiyar zaman sun bari an bar su a baya. Kasancewar ba ƙaramin kuskure suke yi ba tare da barin garaɓasar rayuwa, domin akwai mutuwa ko rashin lafiya ko tafiya ko kuma wata larura ta rayuwa. Ga malama.
Ai abokiyar zaman abokiyar zaman ce, tana da advantage ɗinta mai tarin yawa ma kuwa. Akwai rashin lafiya tana iya zuwa, akwai haihuwa tana iya zuwa, akwai jinin al'ada yana iya zuwa, akwai tafiya tana iya samun ki, sannan akwai mutuwa ma kacokan. Yau idan aka ce an mutu an ban namiji da 'ya'ya 10, 'ya'ya 20, 'ya'ya 30, 'ya'ya waye ga sunan barkatai. Kafin ya samu wadda za ta riƙe masa wannan, shi kansa ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Kuma raɗaɗin yana zame masa kashi biyu, ga rashin uwar 'ya'yansa, sannan ga 'ya'yan da aka bar masa. A ciki akwai mata da suke buƙatar kulawa da tarbiyya. A tsakanin 'ya'yan sai ka tsaya ka sanya ido, ina kuma ga to neman zai fita ya nemo musu abin da za su ci, ko a'a shi ne zai bar nasa zaman ya riƙe ƙoƙon bara ya zauna yana famar rainon 'ya'ya.
To malamar fa ba iya nan ta tsaya ba, kafin kuwa mu sake waiwaye ta, bari mu gangara zuwa wajen matan da ba sa son a ce wata macen ta matso kusa da su a matsayin abokiyar zama, kuma kowane irin kirki take da shi. Jakada Adam Abubakar inda layi shine wanda matan suka shaidawa hakan.
Tarɓejan, ai akwai babban aiki. Kishiya, a ai ba abar so ba ce ba. Ni da nake ciki za ta iya yin wani abin ta zo ta fita da ni daga cikin gida. Tana zuwa ka san kishiya akwai sharri. Abin da kake yi idan ta zo sai ta ɗara ka.
Ya zama dole ka ji ba daɗi, amma ya za ka in ka tana da Allah ne ya ce a yi, dole haka za ka haƙura. Amma fa gaskiya ba daɗi, ita kishiya Allah ya sani ba ta da daɗi.
Sai dai wasu daga cikin matan auren sun ce da shi ko a jikinsu wai an tsikari kakkausa, domin su a wurinsu ko ma wace ce ta zo, tunda dai dalinta za ta zauna.
Shi farko ma kalmar kishiya ba kalma ba ce, ai abokiyar zama ce. Idan Allah ya kaddaro, in ka ce da me da Allah kai, Allah ne ya kaddara za ta, idan Allah ya kawo ta ba yanda za ka yi sai ka karɓe ta. Fatan mu dai Allah ya ba mu abokiyar zama ta gari.
To idan mijina ce zai ƙaro min kishiya, ba zan tada hankali ba, zan yi addu'a da fatan alkhairi, saboda kishiya ba abar gudu ba ce, abokiyar zama ce idan Allah ya haɗa da ta gari. Kuma idan na hana auro ƙanwan wani ko ƴar wani, ni ma ina da ƙanne kuma ina da 'ya'ya.
Kishiya abar so ce, saboda idan Allah ya haɗa ka da ta arziki za ku zauna lafiya, komai naku normal. Matsala kawai in ka samu wacce ba ta gari ba ce shine a nan ake samun matsala. Amma in dai ta gari ce ba ka da damuwa, mijinka ma ba shi da damuwa, ku yi zaman ku lafiya da iyalinku.
Mutane ne suke hauka su dinga ganin kishiya uwa ba yar uwa ba. Wallahi kishiya in dai ta zo maka da alkhairi yar uwa ce. In unguwa ta kama ka za ka tafi ka bar 'ya'yanka a kulan ma da su, in girki ne in mene kuma dole a yi maka. Amma mu kishiya ba abin da za mu ce, yar uwa ce.
Wallahi.
To ko me mazan da ake yi wa burburwa idan sun niyyaci ƙarin auren za su ce? Jakadiya Khadija Rabi Indabawa ita ce wacce ta jiyo mana ta bakin su.
Gaskiya yanayin da muke shiga, wani ma sai ya fito in ofis ne da kai kama rigima da mutane a ofis. In a mota ka to koya wani abu dan faru a hanya, sai kama da nan ashar. To ba fa laifin ka ba ne kai, ita ta taya maka da hankali. Saboda in gidan ya kwantar maka da hankali, to komai hankalinka zai zaka to hankalinka ko baka samu ko sisi ba, zaka zauna lafiya.
To ga misali, tun da batu ake na ƙara aure, idan aka ce ana cikin wannan tashin hankalin da rigingimu, kukan janye auren?
Wasu sukan haƙura su janye, wani kuma wallahi sai an yi, ko tana so ko ba ta so. Kuma na gaya miki, in ba sa aka ci ba, tana shigowa wacce ta shigo da ta ɗabi'a ta kwantar da hankali, wani ga kuma ya ki wannan ɗin.
Ba zan ɓoye miki ba, a wannan lokacin wallahi idan ba tsayayyen namiji ba ne, zai iya samun hawan jini, zai iya samun heart attack. Kuma idan Allah ya sa tsayayye ne, shine duk wannan abun ba ma zai kawo shi ba. Amma kuma su za su je su ta kulumboto, ya fi tasiri, ya rasa ma me zai yi, ki ga ma magana ta shuɗe ta shiririce.
To bai saro, idan baka manta ba, mun ce Malama Aisha za ta dawo a karo na biyu, to amma a wannan karan shawara ta bayar ga matan.
Mu mata mu kamata mu sassautar da zukatanmu kuma mu gaya wa kanmu gaskiya. Allah ya kawo mu yanayi, Allah ya kawo mu wani irin lokaci wanda mata ga sunan masha Allah tabarakallah, wasu kaddara ce ta mutuwar aure, wasu kaddara ce ta mutuwar mazajen, saboda yanayin rayuwar da ake ciki. Za ku ga yanzu kafin a ce mace ɗaya ta mutu, an ce maza 10 sun mutu. So zancen ki ce fa za ki zauna wahada ki la sharika laki ɗin nan, sai mun canja wannan tunanin, saboda in kika ce haka, ga 'ya'yan da suke gaban ki nan, sai mu ga wanda zai ɗauka miki. Dole in kika yi haƙuri, ke ma na 'ya'yan wasu suka shigo kuma kika riƙe su da martaba da mutunci da amana, biki zalunce su kin cutar da su ba, ke ma Allah zai wa naki sanadin da za su ce kuma a riƙe su cikin mutunci da karamci. Kowace mace ta duba cikin abokantar take mu'amala da su, wadda kika yadda da ita, kika aminta da ita, to ki wa mijinki hanya. Kin san halinta, ta san halinki. Abin da za ta yi mai kyau kin sani, abin da za ta yi mara kyau shi ma kin sani. Mu canja tunani, mu sanya wa zuciyarmu salama, mu hango rayuwar magabata na ƙwarai.
To ga dai malama a karo na uku inda ta ce maza a ji tsoron Allah a kuma kula, ba wai kawai dan an ce a auri mace sama da ɗaya ba kuma shi kenan ya zama babu adalci a ciki.
Yadda kake so ka canja ma kanka rayuwa, to ka yi ƙoƙari ita ma uwar gida ka canja ma rayuwar ta rayuwa. Me ka canja ma rayuwar ta rayuwa, kai za ka samu wani sabon farin cikin. To duk wannan tsofaffin kayan da ta zo da su daga gidan iyayenta, shekara 20, shekara 30, shekara 15, 17, tana tare da tsofan kayan gado, tsofaffin katifa, duk ƴaƴanka sun musu fitsari, sun musu kashi, ga su nan sun yi galgale, wata ma ɓeraye duk sun gwaguye mata su. To ka yi ƙoƙari ka canja mata, kai updating rayuwarta gabaki ɗaya, ka canja mata kayan kicin. Yadda wannan za ta zo da sababbin kaya, to ita ma ka yi ƙoƙari ka ga kayan manejin nata, ka samu ka mata kaya masu kyau wanda zuciyarta za ta yi sanyi, ta samu salama, ba za ta tayar maka da ƙayoyi sosai ba. Dole mace za ta yi kishin mijinta, amma at least idan aka zo musu da kyautata wannan, ba kuma za su hana ku ku raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin rayuwar naku da ya tsakuro.
Cikin ra'ayoyin naku da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, mu fara da ra'ayin Amina Mika'il da ta ce, "Assalamu Baba Suda, wallahi wannan haka yake, sai ka ga mace tana ta faman daga jijiyar wuya." Faiza Lawan Shishe ta ce, "Turka shi yau kam Suda ta kan Nisa'u ya biyo. Amma mu dai a namu ɓangaren inda rabon za a yo mana, Allah ya azurta mu da nagari, amma farashin sana'a yana ƙara zafafa wutar kishi a zukatan mata." Umar A. Muhammad Kure ce, "Baba Suda sarkin labari, dama an ce kishi kumallon mata, ya kamata dai mata su yi haƙuri, mu maza mu ringa ƙara aure. Fatan mu dai Allah ya haɗa mu da mata nagari." To amin Umaru. Abba Abdullahi Ambato ce, "To a gaskiya su da ban ga laifinsu ba, domin ga wuta a gidanka ba kashe ta ba kuma ka tafi kashe ta wani gidan." Dini Zaki ya ce, "Su da sarkin labari, mata fa'idan su rufewa yake, ba su ji ba su gani, balantana har su tuna da yaransu da ke kusa da su. Da fatan dai Allah ka saka wa iyayenmu da alkhairi da kuma juriya a kodayaushe." Bashir Abubakar Tukunta ce, "To ai wannan ba wani abu ba ne Baba Suda, ko sun tayar da jijiyoyin wuyar na dan wani lokaci ne, da zarar kayi auren an wuce gurin, sai dai yan kunji-kunji da zai biyo baya, daga nan kuma shikenan." Kamisu Bala Tsamawa bai kame ya ce, "Gaskiya ne, mata suna da ɗabi'ar rashin son a yi musu kishiya, duk da wani ɓangare bana ganin laifinsu." To Kamisu Bala Tsamawa, da saƙonka za mu karkare a daidai wannan lokaci.
Sannu da ƙoƙari Abdulkadir, da fatan idan ka tashi ba irin ta sasan Mamuda ya za ka ba, da bi za ka fara kamar yadda Alƙur'ani ya ce masana wasu lasauru ba. Yanzu kuma sai batun wani matashi mai gyaran babur roba-roba a kuma mazaunin Ƙofar Mazugal, mai suna Sagiru Abdullahi Sani, wanda ya nuna tsantsan gaskiyarsa da kuma tsoron Allah da yake da shi, kasancewar da yammacin Alhamis ɗin nan ne ya taho kafa da kafa tun daga unguwarsu ta Ƙofar Mazugal, ya nufo teburin Suda riƙe da wata leda a hannunsa mai ƙayau-ƙayau, wacce cikinta babu komai sai tarin kuɗi sabbi, tamkar a lokacin aka fito da su daga injin da ke buga kuɗi saboda tsabar sabuntarsu. Amma da mamakin Suda, wannan matashi sai ya kada baki ya ce duk wannan tilin kuɗi tsintar su yayi a Laraban nan da ta gabata can a kusa da sansanin alazai na nan Kano, wato Hajj Camp, inda ya bayyana cewar babu abin da yake buƙata yanzu sai ganin mai su ya danka masa kayansa.
Kuɗi ne na tsinta, sai na tsaya a kan titin bakin makabarta Ƙofar Mazugal, sai na buɗe, sai na ga kuɗi ne, sai na rufe, sai na tafi da su. Na koma gida, sai nake ga mahaifiyata, sake ce a'a, wannan ba abun a ajiye su ba ne, ya kamata dai a je gidan rediyo a kai su saboda a samu masu su.
Sun kai nawa?
To ban dai lissafa ba. To ai ni astagfirullah, wannan kuɗin ma sun kashe min kishirwa, me zan yi da su? Ai ba na ba ne, ba haƙƙi na ba ne, dole in na ci a ranar gobe kiyama sai na biya mai su haƙƙinsa.
Matashin bai fa tsaya a nan ba, sai da ya ja hankalin sauran matasa kan su dinga tsayawa inda Allah ya tsaye da su ba tare da hangen abin wani ba, domin babu abin da zai musu.
Yana kira ga matasa, duk abin da mutum ya san ya tsinta ba haƙƙinsa ba ne, ya yi ƙoƙari ya kai inda ya san za a cige ta har Allah ya kame su, saboda kai ma in ka yadda naka kana ƙoƙarin Allah ya sa ka gansu ko wani nagari ya tsinta ya ajiye.
Ga kuma ɗan Zazu Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ya shigo da fanninmu na Zazu ta cikin shirin Suda.
Tafiyar abin hawan waiwayen bitar rahotannin 'yan zazun na wannan rana zai fara tsayawa ne akan rahoton ɗan zazu Yusuf na Daba Ismail, inda kotu ta aike da wasu matasa gidan ajiya da gyaran hali saboda zarginsu da laifin tayar da hankalin al'umma.
Daga kotun magistrate mai lamba 24 wadda take zamanta a cikin airport na Malam Aminu Kano, inda 'yan sanda suka gurfanar da wasu matasa waɗanda suka haɗar da Kabiru Yusuf da kuma Muhammad Bello da Hamza Usman da Mujahid Bello, waɗanda ake zargin su da haɗa baki da tayar da hankalin al'umma da kuma samu da makamai da kuma wato laifin haɗa haramtacciyar ƙungiya da kuma wato laifin keta. Waɗannan laifuka sun saba da sashi na 97, sashi na 104 da sashi na 114 da kuma sashi na 327. Sai dai kotun ta sanya ranar 20 ga wannan wata domin yin ƙwarya-ƙwaryar hukunci akan batun bayar da beli ko akasin haka.
To idan muka ƙara matsawa gaba daidai da rahoton ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi kuwa, nasa zazin ya mai da hankali ne dangane da yadda ya kamata a ce al'umma suna kulawa da tsaftar muhallinsu.
Sunana Abdulrazak Garba Kyarma, a matsayina na Environmental Health Officer, duk wata cuta ta fi yaɗuwa lokacin zafi. Kamar su wannan cututtuka muna samun classification ɗinsu guda biyu. Akwai anaerobic, akwai aerobic bacteria. Akwai wacce take amfani da iska, akwai wacce ba ta amfani da iska. To ya danganta da gurin da suke rayuwa, shine source of reservoir ɗinsu. Ko da asibiti ne muna ba wa mutane shawara. Da farko duk mutumin da zai ma gina shi kansa mahallin wajen da zai yi rayuwa, idan gidanka ya kai 50 by 50, ba ma so a gine shi a tsarin karatunmu na environmental health officer, ka gina rabi filin ka bar rabi.
To daga rahoton ɗan zazu Adam Abubakar Indallahin sai kuma rahoton ɗan zazu Hassan Mamuda Ya'u, wanda ya kawo dangane da yadda rundunar nan ta Antifon Snatching Force a Kano ta kama wasu matasa da ake zargin suna amfani da wani irin surkulle wajen damfarar mutane wayoyinsu na hannu, har ma kuma gabanin su faɗo hannun hukumar suka gamu da fushin al'umma.
Farko muna zuwa mu biyu ne nan, ɗaya sai ya shige gaba, in ya tambayi wani sai yanzu ta kusa da shi, sai wancan ya nuna bai sani ba, sai nuna mai na sani, sai shi wancan ya ce to shi kenan ya gode, zai taimake mu mu biyun tunda mu ma mun taimake sa. A wannan lokacin zai ce ni na je kula da mara lafiya, amma yanzu akwai wata tsakuwa da zan baku mai tsarki, ni mahaifina za a jiƙawa an ya sha zai warke akan rashin lafiyar da yake, kuma kai ma tsakuwan nan in ka je ka ɗauko ta, wannan asirin da aka yi ma duk za a warware ma asirin nan. Duka bai fi so uku ba na taɓa ido.
Nura Salisu Sharaɗa, kwamanda na Antifon Snatch da aka fi sani da Kwasof. Ku duk wanda ya san yana irin wannan aikata wannan laifukan ya zo mu zauna, ka tuba, ka shirya, ka daina abin da kake yi.
In ta kama ma har abin yi za mu nemo maka mu baka. Amma duk wanda fa ya ce ba zai daina ba, to mu fa ba za mu daina ba.
To shi kuwa ɗan Zazu Abubakar Sabo nasa rahoton zazin ya mai da hankali ne dangane da wani muhimmin taron ilimi da aka gudanar a nan Kano.
Sunana Dalhatu Salihu Mai Jimiri, ne shugaban ƙungiyar iyayen yara da malamai ta jihar Kano wadda aka fi sani da PTA. Taro ne ya haɗa na jihohi 19 na arewa da kuma babban birnin tarayya shine Abuja, ba don wani abu ba don a san makamar inda ya kamata a ɗauka a kuma sauƙi akan harkar gudanar da ilimi da tarbiyya na yara. Wannan shine dalili.
Cikin jawaban kwamishinan ilimi na jihar Kano, Gwani Alharuna Makoda, ya furta wasu tantuka na yabo da nuna jajircewar aiki a tattare da kai. Wataƙila mai sauro ya ce me ya jawo aka samu wannan yabo?
Gaskiya ba wani abu da ya ja mana fiye da taimakon Allah da muka samu da kuma shigowar al'umma da ita kanta gwamnatin jihar baki ɗaya.
To haka kuma mun kawo muku rahoto daga shalkwatar hukumar Hizba, amma ya ce wai zafin daren jiya ne ya hana shi bacci ya kuma kai shi duniyar ta aljanu, inda ita kuma Hizbar ta ce rashin yin azkar ne.
Mafarki za ka dinga yi na abubuwa marasa kyau hakan zafi zafi wallahi ka dinga gani. Kuma wallahi zafi ne. A zana bacci zai yi wannan uban zafi da ake yi.
To fatan dai al'umma za a mai da hankali wajen yin riƙo da azkar ɗin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Da haka ne kuma za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Adam Abakar inda Allah ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.